عفوا مشايخ. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خير البرية محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Ci gaba da karatunmu a wannan littafi ta Bughayat Kulli Muslimin. A yau za mu tashi babin da zai bayani akan al-mu'min wal kafir wal munafiq. Ma'anar al-mu'min da al-kafir da al-munafiq, yani zai mana bayani siffofin muminai da kuma siffofin kafirai da kuma siffofin munafikai. Wani aiki ne mutum zai aikata zai zama yana na a turbin muminai, kuma sannan yana ƙara samun ɗaukaka da daraja a wannan turban. Sannan wani aikin mutum zai aikata kai tsaye ya fita daga da'irar musulunci ya zama kafiri, wanda hakan yana muka ishara da cewa ashe mutum na iya zama musulmi ya dawo kuma ba musulmi ba. Sai kuma turba ta munafunci, wanda dama shine yake tsakanin kafirci da kuma imani, amma sanye da rigar imani. Hadisi na farko, an Abdullahi bin Amr radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Amr, Allah ya kara masa yarda, qala ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce arba'un, yani abubuwa guda huɗu ko siffofi guda huɗu, man kunna fihi, duk wanda ya kasance a cikinsu, kana munafiqan khalisan, to ya zamanto tataccen munafiki, khalisan yani tsantsa na munafiki. Wa man kanat fihi khallatun min hunna, amma duk wanda ya kasance tare da shi khallatun, wata sifa, min hunna, daga cikin wannan abubuwa guda hudun, kanat fihi khallatun min nifaqin, to an same shi kenan da wata sifa na munafunci, hatta ya da'aha, har sai ya bar wannan sifar, har sai ya bar wannan ɗabi'ar da yake tare da shi, daga nan ne zai fita cikin munafiki. Kaga wannan hadithin, kafin mu karanta wannan siffofin, yana nuna mana cewa ana iya samun musulmi munafiki, amma wanda ya siffantu kawai da siffa ta munafunci amma bai zamanto tsantsa tataccen munafiki khalis, wanda shi yana shiga siffan fi darkil asfali minan nari. Duk lokacin da ya tuba ya bar wannan sifar, zai dawo cikin tawagar muminai na haƙiƙa. Idan kuma ya hada wa'innan siffofin guda huɗu da za a faɗa, to kenan ya zamanto cikakken munafiki, ya shiga layin wayancan. Siffar su na farko, manzala sallallahu ya ce idza haddatha kadhaba, idan zai yi magana, kadhaba, sai yayi ƙarya. Duk lokacin da zai buɗe baki magana, sawawan labari yake bayarwa na dariya ko a harkan kasuwancinsa ko a mu'amalansa, sai ya yi ƙarya. To duk mutumin da idan zai yi magana sai ya ɗan shigar da ƙarya a ciki, to yana ɗauke da sifa daga cikin siffofin munafikai, wanda idan bai bar wannan sifan ba, in ya haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala zai azabtar da shi gwargwadon zunubinsa. Sifa ta biyu, wa idza ahada, idan ya yi alkawari, aka yi alkawari da shi, kulla yarjejeniya da wani, gadara, zai yaudara. In yayi wani alkawari, yarjejeniya da wani, aka kulla wani yarjejeniya, to zai yaudara. Wa idza wa'ada, in yayi alkawari, akhlafa, sai ya saba. Kusan na farko da na biyu kusan suna kusa da juna wajen ma'ana, wasu ma sun ce ma'anansu ɗaya, amma inda suke da bambanci shine shi wannan idza ahada, yani idan suka zauna suka yi yarjejeniya da wasu al'umma akan cewa za mu yi kaza ko za mu bar kaza ko za mu ɗauki mataki iri kaza ko ga yadda za mu tafi da fuskarmu, shi sai ya koma gefe ya kulla wani abu na munafunci Ya warware wannan abu, shine ma'ana zai yaudara. Na ƙarshe, wa idza khasama, idan kuwa yana husuma, yani ana rikici da shi na kai ƙara wajen alƙali, fajara, to sai ya yi fajirci. Malamai suka ce wannan wa idza khasama, idan ake husuma da shi, fajara, zai fajirci ta fuskoki ne guda biyu. Fuska ta farko shine imma shine ya kai ƙara ga alƙali amma bai da gaskiya, sai ya tsaya ya kafa dalilai, ya kawo shaidu na ƙarya sabida ya ƙwace wannan haƙƙin ya zama nashi. Aka yi haka kuma ya samu, kagan ya yi fajirci, shine dama fajara. Ɗaya kenan. Na biyu malamai suke faɗa shine wala Allah wani ne yake da haƙƙi a kansa, yana sun kulla wani alkawari da wani, ko sun yi cinikayya da wani, ko wani yana bin sa bashi. Da ya zo ce wani ba na haƙƙi na, sai ce wallahi baka bi na komai. Ya yi inkari kuma ya je gaban alƙali ya yi rantsuwa na ƙarya, tunda wancan bai da shaidu. Dama kamar yadda muka karanta hadisi, albayyinatu ala man da'i wal yaminu ala man ankara. To almudda'a alai, almudda'a bai da dalilai, bai da shaidu, kaga kenan wanda yake inkari zai rantsuwa, ya yadda ya yi rantsuwan ƙarya. Kaga yanzu yayi yamini sabrin da muka karanta a cikin Umda. To mutum shine khusuma na fujuri, Allah ya tsare mu. An Anas radiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa hubbul ansar, son mutanen Madina, ayatul iman, alama ce ta imani. Ka ji kana son sahabbai Madina, mutanen Madina, ka ji kana son su, alama kana da imani ne. Wa bughduhum, ƙinsu, kiyamansu da jin haushinsu, ayatul nifaq, alama ce ta munafunci. Kagan a nan ga siffar imani, ga siffar munafunci. In mutum baya nan to yana wannan. Idan ka ji a ranka kana son sahabban Annabi sallallahu mutanen Madina, kana sha'awansu, alamar mutum na da imani ne. Idan ka ji kana jin haushinsu a rai, alamar munafunci ne. Wannan bisifa khas kenan. Bisifa amma kuma sahabbai gaba ɗaya, domin dama Allah ta'ala ya faɗa a siffar sahabbai da ya ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walladina ma'ahu ashiddau ala al-kuffar ruhama'u bainahum. A ƙarshe sai ce liyaghiza bihimul kuffar, domin ya dinga bakanta wa kafirai rai. Da an gansu ko an ji labarin sahabi, sai ga mutum na jin haushi, alamar cewa ba shi da imani, munafiki ne. Nassin Qur'ani da kuma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An Zaid ibn Khalid al-Jahani radiyallahu anhu qala صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح. النبي صلى الله عليه وسلم يا من سلم الصبح بالحديبية أو حديبية في أثر سماء، أبايا روان سما، أثر سماء يعني bayan ruwan saman da ya sauko, kanat min al-layli, wanda ta kasance na cikin dare, yani cikin dare aka yi wannan ruwan saman. Fi athari sama'in, a bayan saukar ruwan sama, kanat min al-layli, da ta kasance cikin dare. Falamman sarafa, yayin da Annabi ya sallame daga sallah, aqbala anan nasi, sai ya fuskanci mutane. Faqala, sai ya ce hal tadruna madha qala rabbukum? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shin wai kuwa kun san menene ubangijin ku ya ce kuwa? Malam, ka kashe speaker ɗinka. Ya ce shin kun san abin da ubangijin ku ya ce kuwa? Qalu, sai suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Sabai suka ce ai Allah da manzansa ne suka sani, suka fi kowa sani. Qala, sai Annabi ya ce qala, Allah ya ce asbaha ibadi mu'minun bi wa kafirun.
Bayina sun waye gari yau, akwai masu imani da ni, akwai kafirai. Fa amma man qala mutirna bi fadlillah, amma duk wanda ya ce an shayar da mu da falalar Allah wa rahmatihi, da rahman Allah, fa dhalika mu'minun bi, to wa'innan wannan shine wanda ya imani da ni, in je Allah. Kafirun bil kawakib, ya kafircewa tauraro. Wa amma man qala mutirna bi nau'i kaza wa kaza, amma duk wanda ya ce an shayar da mu ruwa ne, ruwa ya sauka ne saboda taurari kaza da kaza da suka bayyana, su suka ba da ruwa, suka yi kaza, fa dhaka kafirun bi, to wannan shine kafiri gare ni, ya kafirce mini. Mu'minun bil kawakib, ya imani da taurari, cewa wa'annan taurarin su suke sauka da falala, su suke alkhairai. A ga wannan hadithin, hadisi ne da yake ɗauke da darussa masu yawa. Daga cikin wannan darussan shine na farko, mutum ya tsare harshensa game da maganganun da yake faɗa, musamman a duk zamani da akwai annawazil, matsaloli ko jarrabawa da fitintinu da suke fili, kamar yanzu da ake cikin yanayi na kunci da damuwa. To mutum ya kiyaye me yake faɗa, domin wani abin idan ka danganta shi kai tsaye zuwa ga wani abin, sai ka ga kuma ka kafircewa Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda wani hadisi ya zo, Annabi sallallahu alaihi ya ce dan adam, Allah yana cewa dan adam yana cutar da ni, yana zagi na. Ta yaya za mu zage Allah? Allah ce ya subu dahara wa ana dahar. Dan adam yana zagin zamani kuma ni ne zamani. Kaya kenan dole sai mun kiyaye. Haka ma duk abin da zaka samu a rayuwanka, ka sani cewa daga Allah kaɗai yake zuwa, sai dai ɗan adam na iya zame maka sababi. Shi yasa malamai suka ce kana iya amfani da thumma, bi ma'ana sannan, kamar ka ce ba don taimakon Allah ba sannan wani, da ban isa zuwa ga wannan abun ba, da ban samu wannan abun ba, ko da na fada cikin damuwa. Ko kuma ka ce ba don taimakon Allah da ya taimake ni da wani, ko ya taimake ni sababin wani ba. Kaga har yanzu wannan hadisin shi ma ya ɗauko mana siffofi guda biyu, siffan kafirai da kuma siffan muminai. Sannan yana nuna maka cewa mutum yana tafiya da siffa guda biyu, mumini, kafiri. Kai mai karatu ka zama kana da siffa guda biyu, mumini, kafiri. Kana mai imani da Allah, kana kafircewa duk abin da ba Allah ba ne ba. Wancan kuma ya kafircewa Allah, yana mai imani da duk abin da ba Allah ba ne ba. An Jabir radiyallahu anhu yaqul, daga Jabir Allah ya kara masa yadda yana cewa sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yaqul, yana cewa inna bainar rajuli wa bainar shirki, lallai bainar rajuli tsakanin mutum, wa bainar shirki da shirka, abin da yake tsakanin mutum da shirka, wal kufri da kafirci, tarku sala, shine barin sallah. Abin da yake tsakanin, lallai tsakanin mutum da shirka da kafirci shine barin sallah. Da mutum ya bar sallah shikenan, baya sallah cikin jama'a kuma baya yi a cikin gidansa, ya zama kafiri. Idan ya mutu a wannan halin, ba abin da zai hana shi shiga aljanna, ba abin da zai hana shi shiga wuta. Sannan kuma da zai tuba, sallolin nan fa da bai yi ba dole yi su. In kuwa yake su, sai ya haɗu da Allah kai. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda kuka ga yana salloli biyar din na cikin jama'a, kuma shaidar imani na zahiri, batinin kuma yana yi don Allah ko bai, ku bawa Allah, ka ku zamanto masu hisabi akan mutane. To tsakanin mutum da shirka da kafirci, sallah. Haka ma yin abota da wanda ba sallah babu alkhairi a ciki, saboda kafiri ne ga Allah subhanahu wataala. In ya mutu za a mai sallah ko ba za yi ba, akwai saɓani mai yawa akan a wajen malamai. An Abdullahi ibn Mas'ud qala, Sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi ibn Mas'ud ya ce na tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayyul amali afdal, wai wani aiki ne yafi falala, yafi daraja, yafi kima? Qala, sai manzo ya ce as-salatu liwaqtiha, yin sallah a lokacinta. Ba aiki mafi kima mafi yawan lada kamar lokacin sallah yayi ka tashi ka je ka yi sallah. Duk wani abin da kake a lokacin, albarkan abin shine ka bar shi ka je ka yi sallah. Ai shi yasa idan aka shiga sallah kaga kabbarbari tafi yawa a sallah da tasbihi. Kamar kana cewa Allah abin da yake zuwa maka a rai da abin da kake a duniya, Allah ya fi shi girma. Shi da kace Allahu akbar, yani Allah kai ne mafi girma fiye da komai. Da kai ruku kana subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la. Me yasa? Saboda ka nuna Allah ya tsarkaka daga duk wani abin da bai kai shi ba, daga duk masu danganta shi ga ɗa da mata da sauransu. Kai ka bar wa'in abubuwan ka zo kana tsarkake shi. Amma lokacin da ka gama uzurinka ka zo ka ce za ka yi sallah, kana Allahu akbar, sai ga mala'iku suna karyata ka, suna cewa ƙarya kake, abin da kai yafi ka nuna yafi Allah girma, shi yasa baka iya bar aikinka ba. To annabi ya ce mafificin aiki shine ka yi sallah a lokaci farkon lokacinta. Qala Ibn Mas'ud ya ce qultu thumma ayu, sai nace sai ne kuma? Qala birrul walidaini, shine biyayya ga iyayenka. Duk abin da ka zama a yau, ya bi dan uwana, wallahi ba dan iyayenka ba, ba za ka zama ba. Duk takamanka a yau ba don su ba, ba za ka zama ba. Ka tana lokacin da kake da rauni, ba ka iya kai komai a baki sai su, ba ka iya gane mai kyau da mara kyau sai su. Su ne mutanen farko da suka fara maka ihsani a rayuwanka, kuma su ne mutanen farko da kai ma ka fara sanin su. Amma kai co ga muna a yau, kafin mu iya wa iyayenmu masu sun tambaye mu duk abin da muka samu, mun fi ganin buƙatar mu shine buƙatar su, ko buƙatar su ba buƙata ba ne ba. Mu ma fa za mu zama iyaye, ko kuma mu ce mun zama iyaye. To ka lura, mafi alkhairin aiki bayan sallah shine ka yi biyayya ga iyayenka. Wuraren nawa ne Allah ta'ala ya haɗa biyayya ga iyaye ga tauhidinsa? Ko ba su da rai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka ci gaba da masu addu'a. Malam, ka shirya wata rana iyayenka ba su da rai, ka siya shinkafar ka mudu 2, wallahi ko da yaji ka haɗa shi, ka siya jakar ka fiye wata, ka kira al'umma ka ce ku zo walima. Wannan waliman da nake yi ina so Allah kai ma mama na ladan shi, ko Allah kai ma baba na ladan shi, ku mai addu'a. Ladan ya tafi. Kai ma ka duba yadda Allah zai ƙara daraja ka da mutunta ka da kimanta ka, domin ka bi umarninsa, ka yi mutunta iyayen naka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iyaye na sun rasu, shin shikenan a kaina? Annabi ya ce ina, dole ka ta masu addu'a, ka musu sadakatu jariya, ka masu waƙafi, ka sada zumunci ga masoyansu, ‘yan uwansu. Yana daga cikin mutunta iyayenka bayan ba su ana, ka mutunta ‘yan uwanka da kuke jini ɗaya, girmama su, ka taimaka masu, ka shige su ko da suna cutar da kai. Ba ka yi saboda su kansu, saboda wanda suka haɗa ku su ne iyaye, don kana masu domin biyayya gare su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce birrul walidaini, biyayya ga iyaye. Jama'a ba matsala ko na sauti, ko akwai matsalar sauti? Akwai matsalar sauti?
Ba matsala ba.
To insha Allah.
Alhamdulillah, ba matsala, muna samun sauti.
Okay. To da na ɗauka kamar abun ya girgiza ba. Sannan qala, sai Ibn Mas'ud ya sake cewa thumma ayyu, sai ne? Qala, sai manzo ya ce al jihadu fi sabilillah, Jihadi domin ɗaukaka kalmar Allah. Kuma mun faɗa a sharhohinmu na baya, yanzu babu jihadi mafi ƙarfi kamar ka nemi ilimi ka karantar da shi. To ka dubi yadda Annabi ya jera mai wannan abu. Na farko, sallah lokaci. Kenan yin sallan ka a lokaci, akramakallah, ya fi ka ɗauki makami ka ce zaka je yaƙi. Na biyu, biyayyanka ga iyayenka ya fi ka ɗauki makaminka ka ce zaka je yaƙi, saboda an zo da su a tartib. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi baya tafiya yaƙi da wanda iyayensa ba su yadda ba. Allahu akbar. Wallahi kwanan nan ina sauraron Sheikh Fauzan, Allah ta'ala ya kara masa yadda, na Saudiya. Sai aka tabbe shi, wai wani yaro ne daga Indonesia ya zo yana karatu a Jami'ar Islamiyya Madina, kuma yana cikin shekara na uku, kaga sura shekara ɗaya ya gama karatu. Amma iyayensa Indonesia sun tsufa, kuma shi ne ɗan da yake da ƙarfi a gidan, na ƙarfin jiki, yani namiji ne. Sai suka ce gaskiya ya dawo gida domin ya zo ya kula da su. Sai wannan ɗalibin sai yake ya aika ma Sheikh Fauzani da ake mai tambayoyi haka, bidiyon shi ne kalla, cewa ga abin da iyayensa suka ce, ga dirasansa, ya zai yi? La ilaha illallah. Sheikh Fauzani amsan da ya ba da, ya ce da shi ya bar karatun nan ya koma ga iyayensa. Allahu akbar. Ya bar karatun nan ya koma ga iyayensa. La ilaha illallah. Ya kai da kake riƙe da iyayenka, ka mutunta su, ka daraja su, ka girmama su. Ba abin da ya kai biyayya ga iyayenka. Idan ba sa nan, ka yi masu addu'o'i, ka masu sadaka jariya. Allah ya samu dace. Malam Umar, ɗan kashe mana speaker ka, afuwan. Aran ma ɗan kashe mana speaker ka. Na an Amr bin Shurahbil, daga Amr bin Shurahbil, عن عبد الله قال, daga Abdullahi ya ce, sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyu dhanbin a'zamu inda Allah, wani laifi ne yafi girma a wajen Allah? Sheikh Umar, Allah sa kana ji na, dan Allah kashe mana speaker ka. Iko Allah. Mazala sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi Shurhabil an Abdullah, daga Abdullah Ibn Umar ya ce na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyu dhanbi a'zamu inda Allah, wai wani laifi ne yafi girma a wajen Allah? Qala, sai Annabi ya ce, an taj'ala lillahi wa huwa niddan, shine ka sanya wa Allah kishiya, wa huwa khalaqaka, alhali shine halicce ka. Allahu akbar. Ka sanya wa Allah kishiya alhali shi Allah ne ya halicce ka. Qala qultu lahu, ya ce sai ni ce wa Annabi, inna dhalika al'azim, lalle wannan da girma yake, wannan akwai girma kai. Wato ko in kana neman butulu, babu kamar dan adam. Dan adam baya so a masa kishiya, amma shi yana so yawa Allah kishiya, kuma bai so Allah ya fushi. Dan adam ya zanna ko da wasa ya gan wani, ko da kaninsa ne ya ga sun ja gefe da matansa suna magana, zai fara jin haushi. Haka ita mamacin da za ta ga mijinta da wata suna magana, ba ta san me haɗa zuwa, za ta tayar da rikici. Amma kowa zai je ya dinga shirka ga Allah, kuma wai bai so Allah ya fushi, wai Allah gafurur rahim. Abin da kai baka iya karɓa ba, kuma kana so ka danganta shi ga subhanahu wa ta'ala. Mafhum mashayikh? Qala qultu thumma ayu, nace sai ne kuma? Qala an taqtula waladaka, shine ka kashe ɗanka, makhafatan, tsoron an yat'ama ma'aka, kai ya ci abinci tare da kai. Ta shine ka kashe ɗanka tsoron kar ya ci abinci tare da kai. Gashi nan a yanzu muna gani da yawa, nawa nawa ne suke kukan family planning a yau, suke zuwa su yi saboda wai rayuwa ta yi tsada.
Nawa nawa yau suke kuka ba za mu yi aure ba saboda rayuwa tana da tsada. Nawa nawa suke wa Allah wayo, wai yara biyu uku sun ise su. Me yasa? Saboda al'umma lokacin da suka rasa yaƙini da tadabburin ayoyin Qur'ani da suka kuma shakka game da maganganun Allah, sai su shiga wahala. Domin Allah ya ce, wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum. Arzikinka da na 'ya'yanka duka hannun Allah yake, a karamakallah. To tsoron ka kashe ɗanka, tsoron kai ya ci abinci tare da kai. Qala qultu thumma ay, sai ce sai nace kuma sai qala antu zaniya halilata jarika, shine kayi zina da matar makwabcinka. Halilata jarika yani zaujata jarika, ka je kayi zina da matar makwabcinka. Zina kowace irin haramu ne a musulunci, amma mafi munin zina, zina mafi daga cikin masu girman laifin zina shine mace zina da mata aure. To wanda ya fi muni ya fi girman laifi shine kuma ya zama to matan makwabcinka. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, man gashana, duk wanda ya ha'ince mu, falaysa minna, to baya cikin mu. Ha'inci kowace iri, duk wanda ya ha'ince mu baya cikin mu. Shi yasa duk mu'amalar da zaka yi da mutum ka kiyaye. An Alqamata an Abdullahi qala, daga Alqama daga Abdullahi ya ce, lamma nazalat, yayin da faɗin Allah ta'ala ta sauka, allazina amanu, wadanda suka yi imani, walam yalbisu. Wannan littafin an dan samu kuskuren wasulla, ban sani ba ko nawa kaɗai yake zuwa. In kuka nan ya ce walam yulbisu. Sannan kuma bayanin jiya da muke na wancan hadithin, na yi ƙoƙarin duduba riwayoyi a Muslim, na ga duka suna zuwa da abin nan la yasma'u bi, da kusa ne abin da ma dama ne ta cin karo kenan. Kuma arabiyan ma ya fi hawa a haka, ma la yasma'u bihi ɗin nan arabiyan ya dan raurawa wajen ma'ana. To ina da zaton cewa haka riwayan ya zo, la yasma'u bihi. To nan ma sai a gyara. Walam yalbisu imanahum bi zulmin, sannan ba su cuɗanya imanin su da zalunci ba. Lokacin da ayan nan ta sauka cewa waɗanda suka yi imani ba su cuɗanya imanin su da zalunci ba, to su ne za su samu natsuwa kuma su ne shiryayyu. Shakka dalika ala ashabi rasulillah sallallahu alaihi, sai hakan ta yi kunci ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun ji damuwa, sun ji kunci. Me suke cewa? Wa qalu, suna cewa, ayyuna la yuzlimu nafsahu, waye a cikin mu baya zaluntan kansa? Yana da wahala rana ta fito ta faɗi mutum bai dan zalunci kansa ba. Kai, akramakallah, kaga bambancin mu da sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk da shike Qur'ani ya yabe su, an masu shaida aljanna mafi yawansu, daga ƙarshe dukkansu, duk sahabin Annabi sallallahu alaihi dan aljanna ne, duk da shike abin da ya gudana tsakanin su ya gudana. Amma duk da hakan idan aya ta sauko, sukan saukar da ayan akan su cewa da su take yi. Ka duba, suka koma gefe su ce waye a cikin mu baya zalunci? Yayin da labari ta isa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce, laysa huwa kama tadhunnun, a abun ba kamar yanda kuke zato ba ne ba. Laysa huwa kama tadhunnun, ba kamar yanda kuke zato ba ne ba. Innama huwa kama qala Luqmanu libnihi, lamarin kamar yadda Annabi Luqman ya ce wa ɗansa ne, ya bunayya, ya kai ɗana, la tushrik billah, kar kai shirka da Allah, inna shirka, lalle shirka, la zulmun azim, zalunci ne mai girma. Kenan wannan cewa wala yalbisu imanahum bi zulmin, ai lam yalbisu imanahum bi shirkin kenan. Yanzu ana magana shirka ne, saboda mafi girman zalunci da ake magana shine zalunci ta shirka. Amma ƙananan zalunci kamar mutum, kamar yadda muka ce, kila ya dan fada yayi ƙarya, ko kuma ya dan toye haƙƙin iyalansa ko da sauransu haka, irin wannan shine salloli yakan iya magance shi da sauransu. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ya'ti shaytanu ahadukum, Shaiɗan yakan zo wa ɗayanku yana zaune ko yana cikin sallah ko yana kwance, shaiɗan sai zo masa, fa yaqulu, sai dinga mai wasu wasu, yana ce da shi: man khalaqa kaza wa kaza, wa ya halicci kaza da kaza, ce wa ya halicci sama, wa ya halicci kaza kasa, wa ya halicce ka? Kaga mutum yana faɗin aka zai dinga bada amsa a zuciya: Allah, Allah. Hatta ya kula lau, har ya ce wa mutum: man khalaqa rabbak, to wa ya halicci ubangijinka? Fa idza balagha zalika, idan mutum ya kai wannan tunanin, ya kai wannan gaban, falyasta'iz billah, to ya nemi tsari da Allah, wal yantahi, ya bar wannan tunanin kawai. Falyasta'iz billah, ya nemi tsari da Allah subhanahu wa ta'ala, wal yantahi, ya bar wannan tunanin, ya aje tunanin. Manzala sallallahu alaihi wasallam, wannan hadisin kaga isharar na cewa mafi yawan wasu wasuwasi na sharri da ke zuwa zuciyar mutum daga sharrin shaidan ne, domin ya sa maka shakku game da ubangijinka. Shi yasa kaka yi mamaki, kaka yi bakin ciki mutumin da ya kamu da matsala na wasuwasi bisa ga abin da yake tare da shi na rashin ilimi. Mai karatu ma yakan faɗa matsalan wasuwasi, balantana da bai karatu. Ba abin da yake magance wasuwasi, ya kai dan uwana mai albarka, sai karatu. Shi yasa kana karatun, kana muraja'a, kana yawan ibada, kana tilawan Qur'ani, sai a samu sauƙi. An Abi Umamata, daga Abi Umama, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo sallallahu alaihi ya ce: man iqtata'a haqqan mri'in muslimin, duk wanda ya yanki haƙƙin mutum musulmi, bi yaminihi, da rantsuwansa, yani ya je yanki haƙƙin wani mutum musulmi da rantsuwansa. Nan an ce haƙƙi saboda ya fi gamewa fiye da dukiya. Haƙƙi yana iya ɗaukan dukiya, yana iya ɗaukan mutunci, yana iya ɗaukan komai. Ka je ka taɓa wani haƙƙin mutum musulmi da rantsuwanka, faqad aujaba Allahu lahu nara, to Allah ya riga ya wajabta ma wannan mutumin wuta, wa harrama alaihi janna, kuma ya haramta aljanna gare shi. Fa qala lahu rajulun, sai wani mutum ya ce da shi: wa in kana shay'an yasira ya rasulullah, ko da abun da bai da yawa ne? Qala wa in qadiba min arak, maza ce ko da icce ne, qadiban icce, min arakin, daga bishiyan arak, wani shine wannan bishiyan da ake ashwaki da shi mai laushin nan. Maza ce ko da sanda ne daga bishiyan arak, mutum ka je ka ɗauka wa ɗan uwanka da rantsuwan ƙarya ka mai da shi naka, to mutum ya wajabta wa kansa yani wutan jahannama. Jama'a, wannan shine ƙarshen hadisin mu na yau. Allah ta'ala ya gafarta mana. Akwai 'yan uwa masu albarka nan da ba su da lafiya, musamman Malam Abubakar. Tun ranar da muka yi rufe karatu ne so na sanar da bayaninsa saboda a taya shi da addu'a, kuma ina so mu dan samu lokaci mu kai masa ziyara, Allah ta'ala ya ba shi lafiya. Haka nan ma akwai dan uwa nan shi ma Malam Mustapha, akwai dan uwa a Ramma wadda shi ma iyalinsa tana gab da sauka insha Allah ta'ala, shi ma yana tare da mu. Muna roƙon Allah ya sare mata, ya sauke ta lafiya, ya sa kuma abin da za a samu ƙarin alkhairi ne da albarka, wato Sheikh Nuruddin kenan. Saura yan uwa kuma Allah ya makowa albarka, masu aure Allah ya tabbata masu da alkhairi, wanda kuma suke nema Allah ya ba su. Jama'a, akwai tambaya?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.